الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان.
آمين.
وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
Bayan haka ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan unguwa mai tarin albarka nan cikin Jimeta, jihar Adamawa, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Yau ranar Asabar 28 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina Yau shekara 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan 8, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryamu, in lissafin nasu ya inganta, yau shekara 2021. Ga mu a wannan gari mai albarka, a wannan jiha mai albarka, jihar Adamawa, munasabar aure ta kawo mu. Wata irin kalma da Hausawa ke cewa, garin masoyi bayi da nisa. To Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan gari don a ɗaura auren Alhaji Ahmad Yola da mu, mu taya shi murna, mu zama shaida a wajen ɗaura auren, kuma mu yi addu'ar fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya sa mu auren albarka.
Amin.
Kuma mu yi kira ga masu mata ɗaiɗai, inda hali su ƙara. Ka san wani za ka iske shi da mata ɗaya tallin tal, wahadaha la sharika laha. In abokai suka ga dama su riƙa mai kirari, ana tsoronka kana tsoron hajiya. Mun gane wannan ko? Wani kuma biyu, uku, huɗu. To abin da ya kawo mu wannan jiha kenan, kuma ya kawo mu wannan gari, domin Alhaji Ahmad mutum ne wanda yake da ƙoƙarin zumunci ƙwarai da gaske, kuma mutum ne wanda yake mai ƙoƙari wajen harkar addini, wanda duk ya san shi ya san shi akan haka. To ni duk ba ma wa'innan ɗabi'un suka fi bani sha'awa da Alhaji Ahmad ba. Allah ya taimake shi da wata ɗabi'a mai kyau, duk girmanka, duk muƙaminka, duk yawan shekarunka, duk karatunka, idan ya ga kayi kuskure zai zo ya maka nasiha. Wanda ya san Alhaji Ahmad ya san shi akan wannan kyakkyawar ɗabi'a. Saboda haka muka taso gari ya gari don mu zo mu taya shi murnar samun wannan ƙaruwa ta aure. Muna fata Allah ya ƙaro masa buɗi na alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya azurta shi da yanda zai riƙe su gaba ɗaya.
Amin.
Kuma Allah ya ba shi ikon yi masu adalci.
Amin.
To bari in fara ni tawa nasihar da tambayoyi. Wai da Allah, ina ne muka samo hujjar yara ba za su yi aure ba sai sun gama digiri?
Allahu akbar.
Babu.
Allahu akbar.
Ɗaya kenan. Ina muka samu hujjar yara ba za su yi aure ba sai sun samu aikin gwamnati? To, an ɓullo mana da Yahudanci a kaikaice, amma ba mu gane ba. Yanzu idan ka samu dattijan da ke cikinmu a nan a zaune, mafi yawancin wasu daga cikinsu an masu aure da matayensu suna yara ƙanana, wasu ma tun kafin su balaga. Kuma a lokacin ba a tunanin ya za a yi a ci da ‘ya'yan ko ya za a yi a ciyar da su masu auren. To amma yau sai aka ɓullo da wani tsari, yaro ya taso tun yana ƙarami kake ɗawainiya da wahala da shi, ya yi nursery ya gama, ya yi primary school ya gama, Ya gama secondary school ba a yi mai aure ba, ya tafi digiri ba a yi mai aure ba, ya taho ya tafi sabis, ya gama, in ba sa'a aka yi ba ma in ya dawo sabis ɗin ya shekara 3 ko 4 ko 5 yana zaune ba aiki. Yana ta yawo da kwalin digiri a cikin gari. To bayan wannan sai a ce sai ya samu aiki sannan a yi mai aure. To idan kai ka taɓa yin jami'a a Najeriya, ka san yadda ake tallar tsiraici, tsakaninka da Allah idan ɗanka yana cikin jami'an nan, yana balagagge kullum yana ganin tsiraici, yanzu za ka iya tsarkake shi ka ce baya wasu shige-shige?
Ba tabbas.
Ba tabbas. Ita ‘yar taka da ka shafawa a idon ka toka, ka ce sai ta yi digiri, ta yi digirgir, ta yi digir-digir. Akwai digiri na farko. Bayan ta yi digiri, ta yi digirgir, ba masters kenan ba, kuma sai ta yi digir-digir, wai sai ta yi doctoring, sannan za ta yi aure. Wai duka ana lalubowa ne a nemo mata miji mai tsada. Idan mutum ya haifi yarinya ya ganta da wani ɗan tsini-tsinin hanci haka, sai ya riƙa kallonta yana, ai wannan ta ministoci ce. Wa'innan sai faminan saktarori, sai gwamnoni, sai kaza, sai kaza, sai kaza. To mutane suna mantawa yarinya tana budurwa, akwai wani stage, wato akwai wata marhala, akwai wani lokaci wanda idan ta wuce wannan lokacin ba ta yi aure ba, gaba ɗaya sai a ji ba ma a sha'awarta. Su irin wa'inda kake so su aure ta, sai su ji ko sha'awarta ba ta yi. Su kuma ‘ya'ya iyaye mata ba kasafai suke so yarinya ta fara haila ba su riƙa ganinta a gabansu. Sun fi so ita ma ta tafi ɗakin mijinta ta yi aure. To, mu yi ƙoƙari don Allah mu gyara irin wa'innan miyagun ɗabi'u, maganar talauci da wasu abubuwa da ake kawowa a jingina ko a mai da yarinya ‘ya mace sil'a abin sayarwa, wa'innan abubuwa ya kamata mu yi ma kanmu faɗa kuma mu nisance su. Sannan ga ɗimbin bidi'o'i da aka samu aurarrakin. Sai ka ga yarinya a waje kamar ba a ƙaunarta misali, ran da duk ka ce ka taya kana son ta da aure, to duk wasu bidi'o'i da ake yi, babbar bidi'a da ƙarama, sai a ce sai ka yi. Ina kuɗin gaisuwar uwa, ina kuɗin gaisuwar uba, ina buhun gishiri, tabarmi, shinkafa mudu kaza, kayan sa rana nake lissafawa fa. Amma fa duk wa'innan abubuwan, idan da za ka je ka iske babban malamin anguwa, kila ma ‘yar shi ce za a aura. Idan kai mai tambaya duk ina aka samo waɗannan abubuwa a littattafai na addinin musulunci, sai ce wai a shiga cikin gida a tambayo mata.
Harkar su ce.
Wai harkar su ce. To a kara makallahu, harkar addini kai baka sani ba, a shiga a tambayo mata? Sai kawai a samu wata tsohuwa sai ta zo ta fara lissafa kayan sa rana. Ai sai an kawo tabarmi karaunu guda kaza. Ai sai an kawo kaza, ai ta lissafa bidi'o'i. Wannan yasa su kansu samarin suna son auren, amma bidi'o'i sun dabaibaye harkar auren. An kasa yin auren. Sannan su ma ‘yan matan suna son auren, kuma wa'innan bidi'o'in sun zama karkiya, sun sha makance, an kasa yin auren. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa yayi, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawwijuhu."
Idan wanda kuka yadda da ɗabi'ar shi, kuka yadda da aƙidar shi ta addinin Musulunci, mai ingantacciyar aƙidar Musulunci ne, to idan ya zo neman auren ‘ya'yanku, to ku auren masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, illa tafa'alu, kun ga in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, to za a samu fitina a cikin ƙasa da ɓarna wacce take mai girma. Wannan yake nuna mana idan an zo neman aure, ba nairar mai neman auren ake dubawa ba, ko mukamin shi, ko irin babban gidan da yake da shi, ko motar da yake hawa, a'a, abinda shari'a take nema, yaya aƙidar shi take, yaya ainihin kyawawan ɗabi'un shi suke. In dai yana da addini, yana da kyawawan ɗabi'u, to ku auren mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba ku auren mai ba, to za a samu fitina a cikin ƙasa da ɓarna mai girma. To ita mace menene kwalitinta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, tun kahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne saboda ɗayan dalilai guda huɗu. Li jamaliha ko? Akan aure ta saboda kyanta. Idan ka aure mace saboda kyanta, kana yaro matashi, kai ta ɗaukar ta a mota ko a mashin kana yawo da ita tsakanin abokai, a ga kana da mata mai kyau. Kuma in baka iya riƙe matar ba, wani saurayin, wani abokin naka ya ƙwace ta. To amma ita mace duk yanda ta kai da kyau, in dai dan kyan ka aure ta, wata rana za ta tsufa, za ta koɗe. Sai aka ce ko kuma ana auren mace saboda dukiyarta. Ka auro mace don dukiyarta, ta yi maka farfesun kifi da na kaji. A riƙa ce maka mijin hajiya. Ran da kuɗin ya ƙare kuma, in ba Allah ya kiyaye ba, a ɓata, don daman saboda kuɗin ka auro ta. Na uku, akan auri mace saboda ‘yar gidan su wane ce, minista ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mai mukami. Kila ka aure ta ne don kai amfani da auren a riƙa baka kwangila a gwamnati. Ran da aka sauke shi akan mukamin kuma, in ba Allah ya kiyaye ba, a ɓata. Ko kuma ana auren mace saboda addininta. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wa'innan matakai guda huɗu, ya ambaci kyau, ya ambaci dukiya, ya ambaci nasaba, ya ambaci addini, a ƙarshe sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa alaika bi zati dini. To kai ɗan uwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, na hore ka in ka zo yin aure, auri ma'abuciyar addini, fa innaha taribat yadaka. Shi aure saboda addini in an yi baya lalacewa. Kullun da kai da ita kuna ganin darajar juna, daman dan addini ka aure ta. To, Alƙur'ani mai girma, Allah ya gaya mana cewa annabawa ma da suka gabata kafin mu suna aure, suna haihuwa, suna da ‘ya'ya, suna da zuri'a, in ji Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, haƙiƙa mun aiko kafin kai, Allah ya yi wahayi ga annabawa kafin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, annabawan nan da Allah ya yi ma wahayin addini, Su ma wa'innan annabawa ba haka kawai zaune suke ba, ba su da mata, ba su da aure. A'a, suna da aure kuma suna hayayyafa, suna da zuri'a. A nan abin da ake karantar da mu, kamar yadda Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri ya ambata, fa'idar aure, kaga duk yawanmu nan da muka taru a gurin nan, kowa alfahari yake a ce ta dalilin aure aka haife shi. Yanzu duk taruwanmu nan gaba ɗaya ƙarƙashin wannan walima, mun zo ne mu taya Malam Ahmad murnar auren Aisha, kuma mun san Aishan nan fa da ya aura, kwanciya zai yi da ita, ya jima'i da ita. Iyayenta na gurin nan, amma da shi da iyayenta in sun yi fiska da juna ba wanda yake ganin an mashi laifi, kuma Allah ma baya ganin taruwanmu nan an yi laifi. To amma a nan cikin garin da Allah, akwai wani cikakken mara kunya wanda ya kai ya kawo, wanda zai iya tara yawan mutanen garin nan ko mutanen da ke tare a gurin nan ya ce ku zo ku zama shaida zan yi zina?
Ina. Babu.
Babu. Wata rana wani ya zo majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa ya ce, ya Rasulallah, allimni kaifa azni, ya manzon Allah, a koya mun yanda zan yi zina mana.
Sallallahu
Hankalin sahabbai ya tashi, suka fara kwaɓashi, kai kai. Manzon Allah ya ce, mahalan ya ummata Muhammad, ku yi haƙuri. Bawan Allah mai tambaya akan a koya mai zina, matso matso, sai ya matso. Manzon Allah ya ce, ka san abin da ake kira zina? Ya ce, na sani. Manzon Allah ya ce mai, meye zina? Ya ce, zina shine kai jima'i da matar da babu sadaki tsakaninka da ita. Kamar yaya? Ya ce, kamar a same shi da ita turmi da taɓarya, kamar guga a cikin rijiya. Ai kaga ya san zina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan aka koya maka zinan nan, yanzu kai kana so a yi zina da uwarka? Ya ce, a ba na so ya Rasulallah. Kana so a yi da ‘yarka? Ya ce, a'a ba na so. Kana so a yi da matarka? Ya ce, a'a ba na so. To ai in an koya maka za ka yi da uwar wani ne ko ‘yar wani ko matar wani.
Allahu akbar.
Tunda baka so ka yi da uwar wani, baka so a yi da mahaifiyarka ko da ‘yarka ko da matarka, kai dan me za a koya maka abin da za ka je ka yi da ta wani? Alhali la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayanku ba zai zama mai cikakken imani ba sai ya so ma kansa abin da yake so ma ɗan uwansa. Cikin sauƙi Annabi ya karantar da shi ya gane. Dangane da wannan, aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da manzon Allah yake cewa tanakahu tanasalu. Ma'ana ku yi aure don ku hayayyafa ku yawa, fa inni aftakhiru bi umamikum yawmal qiyama, domin ni ina so in alfahari da yawan ku idan alkiyama ta tsayu. Ta hanyar aure kenan. Akwai hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake nuna in ka zo neman auren, nemi mata ta ƙwarai, mata ta gari. Wace ce mata ta ƙwarai? Wacce mai kame kanta daga fasikanci, mai kame bakinta daga gaggayawa miji miyagun maganganu, mata ta ƙware wadda ba za ta zo gaban yara tana miyagun kalmomi ba, tana batsa, tana fitsaranci, tana zage-zage da miyagun kalmomi, ba irinta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk Allah ya azurta da mata ta ƙwarai, to Allah ya taimake shi da rabin addini, falyattaqillaha fi shaɗaril baqi. To.
To ya ji tsoron Allah a sauran rabin. Wata rana ana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai cewa sahabbai, ka ku da tsinkar furen cikin kwatami. Sai wani ya ce, ya Rasulallahi, menene tsinkar furen cikin kwatami? Manzon Allah ya ce, kyakkyawar yarinya a gidan da ba su da tarbiyya. Idan kyau ya rinjaye ka, ka auro yarinya dan kyau kaɗai, ba dan ɗabi'u ba, ba dan dattijantakar gidansu ba, to ka jawo ma kanka guduma ta rusa tarbiyyar ‘ya'yanka da gidanka gaba ɗaya. Saboda haka ake so a samu yarinya mai tarbiyya, mai kyawawan ɗabi'u irin na addinin Musulunci. To, ya za mu gane irin wannan? Bari mu fara da gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا.
Ba ita ba.
يا نساء النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Sake maimaita ayan nan.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Zalika.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Ita wannan aya tana koyar da matan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tarbiyyar sanya tufafi. Ya ayyuhan nabiyu, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul li azwajika, gaya wa matayenka na aure. Wa banatika, gaya ma ‘'ya'yayenka ‘'yan mata. Wa nisa'il muminina, gaya wa matayen muminai. Wani saƙo ake so a gaya masu? Yudinina alaihinna min jalabibihinna. Matan musulmi su sanya tufafi mai tsawo, mai kauri, mai faɗi, wanda yake zai rufe masu jikinsu gaba ɗaya. Zalika adana an yi urafna fala yu'zain. Wannan shi yafi kusa da a gane wa'innan matayen musulmi ne ko matayen muminai ne, ta yanda ba za a cutar da su ba. Wannan kenan. Wannan ayar abinda take karantar da mu, kamar yadda Allah ya yi wahayin sallah, yin salloli guda biyar tsakanin dare da yini, to haka Allah ya yi wahayin matayen musulmi su riƙa rufe jikinsu gaba ɗaya. To sai aka wayi gari kai kana da matarka, idan ta zo za ta fita unguwa sai ta sa irin leshin nan hudajje, hatta pant ɗin da ta sa a ƙarƙashin jikinta, idan ta zo ta wuce ana ganin shayin inda pant ɗin yake. Ta kawo wani abin nan, wani mayafi mai raga-raga ta sagala a wuyanta, wanda gaba ɗaya bai rufe mata ko'ina ba a cikin jikinta, kuma kai kana nan a gida ka zama solobiyo, ba ka da ikon katanka ko kai magana. Kana gani a gidanka ana saɓawa umarnin Allah, ana saɓawa umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma baka iya magana. Wannan haɗari ne mai girma. Dangane da wannan ayar, malamai sun yi bayani ana so mata su sa hijabinsu, su rufe jikinsu gaba ɗaya, har ma A wani hadisi an ce su saki ɗani ɗaya wanda zai riƙa jan ƙasa, sai wata mata ta ce, ya Rasulallahi, ai zai ebi ƙazanta. Manzon Allah ya ce ƙasar da za ta biyo ƙazantar za ta tsarkake wannan ƙazantar. To amma ka zauna ka bar matarka da irin wannan. Wai akwai wani ɗan hijabi da wasu ‘yan mata suke sawa, har da wasu matan auren ma, wai sunan hijabin half sunna.
Inna lillahi.
Eh, wai rabin sunna. Kai tun da kake ka taɓa jin half sunna? Ko kuma wai a tsokani shari'a.
La ilaha illallah.
Kuma gashi ta yi ainihin ɗinki ta fafe gaban nonanta gaba ɗaya da bayanta, wai inda ta fafe gaba, wai show me your breast. Inda kuma ta fafe baya, show me your back. Kuma kai kana nan matarka na wannan ɗabi'ar ko ƴarka tana wannan, in an ma magana sai a cika ce a ƙyale su, ai zamanin su ne. Idan alkiyama ta tsayu za ka yi ma Allah bayani. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Sinfani min ahalin nari, lam arahuma qaumun ma'ahum siyadun ka azanabil baqari yadribuna biha annas, wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buhuti. Alma'ilatu la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai siffofi biyu na ‘yan wuta ne, shi bai gansu ba kuma ba zai gansu ba. Yana daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya faɗi magana shekara 1442, mu da muke a wannan zamanin a yau gashi mun ga abin da manzon Allah ya faɗi. Sai ce in zamanin ya zo za a samu wasu mutane da zabgegiyar bulala suna dukan mutane babu gaira babu dalili. Tsawon bulalar ya kai tsawon jelar saniya, ko dogarawa ne, ko ‘yan ƙato da gora ne, ko ‘yan vigilantes ne, ko ‘yan sanda ne, ko suwaye, wallahu a'lamu. Manzon Allah dai ya ce in zamanin ya zo za a samu haka. To in mazan zamanin sun zama haka, ya matan za su kasance? Sai manzon Allah ya ce nisa'un, wasu irin mata za a samu, kasiyatun, sun tufata da tufafi mai tsananin tsada, amma ariyatun, tsirara suke. Ga su ma'ilatun, karkatattu, mumilatun, kuma masu karkatarwa, ru'usuhunna, kai in kaga kawunan su abin da aka jibga akai na gashin doki, ka asnimatul buhuti, kai ka ce tozan raƙumi ne. Sai manzon Allah ya ce su matan nan alma'ilatu, karkatattun nan masu karkatarwa, la yadkhulna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ko ƙanshin aljannan ma ba za su shaƙa ba, fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, ƙanshin aljanna yakan kai daga guri kaza zuwa guri kaza. Wani hadisi ya fassara ya ce tsawon shekara, tsawon tafiya kilomita ko mil 500 za a iya jin ƙanshin aljanna, amma irin wa'innan 'yan matan masu sa irin wa'innan kayan, ko irin wa'innan matan masu sa irin wannan kayan, ko ƙanshin aljanna ma ba za su ji ba bare su shige ta. To, ka fito kana ta fankama kai ahli sunna ne, kai kaza ne, kai kaza ne, amma ga barna ka bari a gidanka, ƴarka tana fitowa, tana zuwa cocktail party a irin wannan dressing ɗin. Musamman wata tsiya da yanzu aka ƙirƙira a gidajen manyan mutanenmu na Najeriya, musulmi masu faɗa a ji, abin ban takaici, abin kunya, abin mamaki. Idan aka yi aure kamar yadda aka ɗaura auren nan, Sai a gayyato ɓangarori biyu, za a yi cocktail party, a samu wani babban hotel ko a nan Jimeta ko a Yola, a kama a biya kuɗi 250,000 ko 500,000, har miliyan ana biya, a tanaji abinci da za a ci. Amarya ta ciwo ado, ta bayyanar da tsiraicinta, a ɗame jikinta gaba ɗaya, ta fito da ainihin kafaɗunta da bayanta da wuyanta da sauran ɓangarori. Ta tsefe kanta, ta sa ribon, ba ɗan kwali ba komai, ta sa irin kayan nan farare irin na Indiya. A zo, ta zo da ƙawayenta, su ma su shiga irin tasu. Ga sai a sa masu kujeru a wannan ɓangaren, ga iyayen shi mata, ga iyayen shi maza a wannan ɓangaren. Nan ɓangaren kuma shi ma ango ga abokan shi, ga iyayen shi maza, ga iyayen shi mata. Nan kuma ga dogon tebur an aje inda za a yanka kek. Ga makaɗa. Shikenan sai a samu wata tsigalalliyar yarinya mara kunya, fitsararriya, ta miƙe wai ita za ta yi bayanin irin yanayin tsarin wannan budurwar amaryan nan da aka ɗaura ma aure. Ai ita wannan ƙawatawa, ai tana da siffa ne irin shan kalangu, tana da kaza, ta bayani, tana description a gaban fa iyayensu ba, a gaban mahaifiyar yarinyar, a gaban mahaifinta, a gaban abokai. Ana ta hotuna. Bayan ta gama bayani sai a yi clapping. Bayan an gama, sai ɓangaren ango shi ma sai a samu wani abokin shi, shi ma sai ya tashi ya bayanin waiwaye angon. Bayan an yi wannan a gaban iyayensu, ai ta tafi. Bayan an gama sai a ce to za a yanka kek. Sai a zo a tsaya, sai a yanka kek. Sai ita amaryar, alaramma, sai ta ɗan sa fork, sai ta ɗan tsikaro wannan abin da aka yanka, sai ya buɗe baki kamar hankaka, sai ta sa mai a baki, ai tafi. Sai shi ma sai ta buɗe baki, shi ma sai ya saka mata wannan abin. Don Allah, don girman Allah, daga ina aka samu wannan fitsara? Daga Yahudanci. Amma wai wannan shine abin da ‘ya'yanmu, ‘ya'yan musulmi, wai suke sha'awa. Wata ma in aka yi aurenta, in ba a yi irin wa'innan abubuwan ba, wai tana ganin ba a girmama ta ba, ba a mutunta ta ba. Tsiraici a bayyane. Akwai wani ilimi da aka taɓa shigo da shi nan Najeriya, ban san yadda aka yi tampering da darasin ba. Wai sunan darasin sex education. Da aka zo wannan sex education, su kansu ma 'yan jaridu suka rasa yadda za su fassara shi. Wasu 'yan jaridun su ce ilimin batsa, wasu su ce ilimin jima'i, wasu su ce ilimin lalata, haka dai aka yi ta fassarori. To an zo irin wannan darasin a America, sai aka koyar da yara irin wannan darasin. A cikin aji ga 'yan mata ga samari. Bayan an fita break, sai wani yaro ya yi attempting ɗin wata yarinya ya raping nata don ya ji abin da aka gaya masu a darasin nan, abin da ake ji in an yi jima'i da 'ya mace. Da ta ƙi yadda, sai da ya raping nata. To iyayenta sai suka yi ƙarar makarantar, kuma suka yi ƙarar wannan yaron. Sai aka je kotu. Duk ɓangarori suka ɗau lauya, iyayen yaro suka ɗau lauya, iyayen yarinya ma suka ɗau lauya. Aka zo gaban mai shari'a, suka gabatar da ƙara. Bayan an saurari ƙara, aka sa ranar da za a ci gaba da shari'a. Aka tambayi yaro bayan lauyan yaro ya tashi ya ba da hujjoji da dalilai da kariya. To akwai wani abu da masu shari'a ke kira cross examination. Sai aka yi ma yaro cross examination, me dalilin da ya sa ya kai shi ga yin wannan? Sai ya ce ma alkali, ya ce ai Kai ya mai shari'a, ai ko kai kaga irin shigar da ta yi a wannan ranar, sai ka yi attempting ɗin kai raping nata. To da yake su Turawa ne, sai aka ɗaga shari'a zuwa lokaci kaza, sai mai shari'a ya umarci yarinya da ta yo irin wannan kalar shigar da ta yi a ranar da ya raping nata ɗin. Sai ko ta yo irin shigar. Ta zo ta tsaya a kotu, mai shari'a ya dube ta da kyau, ƙarshe ya kori shari'a ya ce, ke kika ja ma kanki aka yi raping naki.
Allahu akbar.
To abinda fa yake haifar da zinace-zinace kenan yau a faɗin ƙasar nan a azuzuwa. Yau an wayi gari jami'o'in ƙasar nan, yau ba yau Asabar ba, to a wata jami'ar yau ɗinnan ranar Asabar, a yau ɗinnan yara za su fito da daddare wajen ƙarfe 1, wasu ɓangaren 'yan mata su fito tsirara daga su sai pant sai brassiere. Su ma wasu 'yan mazan su fito a irin wannan yanayi. Ko wa'innan ɗabi'un kaɗai da ake yi, barna ba za ta lulluɓe mu ba. Zaharal fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا، ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri, barna ga ta nan ta yaɗu ko ina, bima kasabat aidin nas, sakamakon barna da mutane suke yi. Abin da yasa Allah ya jarrabe mu da Boko Haram, abin da yasa Allah ya jarrabe mu da harkar kidnapping, abin da yasa Allah ya jarrabe mu da tsadar abinci, abin da yasa Allah ya jarrabe mu da rashin ruwan sama, liyuziqahum ba'd allazi amilu, domin Allah ya ɗan ɗanɗana ma mutane kaɗan daga cikin shashin ɓarna da ake yi, la'allahum yarji'un, domin ko mutane sun dawo su gyara ɗabi'unsu. Yau an wayi gari musulmi aka sani da amana, yau an wayi gari mafi yawan wasu musulmi ba su da amana. Musulmi aka fi sani da gaskiya, yau an wayi gari ka yi ma'amala da musulmi babu gaskiya. Musulmi aka fi sani da cika alkawari, yau an wayi gari wasu daga cikin musulmi ba sa cika alkawari. Musulmi aka sani da kyautata makwabtaka tsakaninsu da ‘yan uwansu, makwabtansu, yau an wayi gari babu ingantacciyar makwabtaka mai kyau tsakanin makwabci da makwabci. Ka gaya mun ya za a yi mu zauna lafiya? Makwabci yana neman ‘yar makwabcin shi ko matan makwabcin shi ko uwan makwabcin shi. Ka gaya min yanda za a yi zauna lafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, ma za ta ƙuluna fi zina, me kuke ce ma zina? Qalu innaha haramun harramaha Allahu wa harramaha rasulu fala tazalu muharrama ila yawmil qiyamah. Sahabbai suka ce zina haramun ce, Allah ya haramta ta, manzon Allah ya haramta ta, ba za ta gushe ba, tana nan a matsayin haramun har zuwa ranar tashin alkiyama. Manzon Allah ya ce to ka fita ka je wani gari ko ka je wata unguwa ka yi zina so 33, to ya fi maka sauƙi a gurin Allah da kai zina da ‘yar makwabcinka ko matan makwabcinka ko uwan makwabcinka.
Allahu akbar.
Yau dubi abin da yake faruwa. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana kishingide, sai aka ga manzon Allah ya miƙe yana wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, bi ma'ana wallahi ba yi da imani, wallahi ba mai imanin gaskiya bane, wallahi ba yi da cikakken imani. Hankalin sahabbai ya tashi, suka ce kai, wannan kowaye ya taɓe ya halaka. Wane ne wannan ya Rasulallah? Manzon Allah ya ce wanda ya kwana a ƙoshe, makwabcin shi ya kwana da yunwa. Aina imanukum ya ummata Muhammad? Aina islamakum ya ummata Muhammad? Ina musulunci, ina imani, ina makwabtakar, ina ƴan uwantakar, Innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Na'am.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Wannan innama ɗin nan ga malamai nan a bayana sukan ce mata lil hasri, kadai kurun wa'inda yake ‘yan uwan juna muminai. Ku ji tsoron Allah, ku gyara tsakaninku. An kasa gyara wa'innan, ya za a yi wa'innan musibu ba za su same mu a wannan ƙasa ba? Dole mu farka, mu dubi Allah, mu gyara ɗabi'unmu miyagu. Alaramma, ko za ka koma cikin suratu Saba'i ne? Ka gano mana abin da ya faru a cikin garin Saba'i.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Allah ya ce haƙiƙa akwai fa'aya abin kula ga Saba'awa. Akwai fa'aya abin kula wadda ya kamata ‘yan Najeriya su yi la'akari da abin da ya faru a garin Saba'i. Me ke faruwa?
جنتان عن يمين وشمال.
Jannatani an yaminin, wasu lambuna ne cike da vegetable fruit. Hagu da dama Allah ya ba mutanen wannan garin, kai ka ce kamar yadda a da Najeriya lokacin waye ma san wani man fetur. A lokacin abin da ake magana da gyaɗa a Kano, da ƙwara, da koko, da fata, da riɗi, da farar ƙasa, da kwalli, duk wa'innan abubuwan a lokacin su ne tattalin arzikin ƙasar Najeriya, kuma ana zaune lafiya, ba Boko Haram, ba kidnappers, babu ‘yan fashi, ba ɓarayi, ba ‘yan 419, ana zaune lafiya, duk ba wa'innan abubuwa. To haka mutanen garin Saba'ida suke.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Allah ya ce ku ci arzikin Ubangijinku, kuma ku gode wa Allah mai girma da ɗaukaka bisa wannan ni'ima da Allah ya maku.
بلدة طيبة ورب غفور.
Baldatun ɗayi ba gari mai daɗin zama, kuma ga Ubangiji wanda yake mai gafarta zunubi. Gari ne ba kuɗin cizo, ba ƙwarƙwata, ba kyankyaso, ba ƙuma, ba sanyi, ba sari, ba gara, ba ƙazaza, ba gorilla, kai ni ban san wa'innan ba. Duk babu wa'innan abubuwa. To amma me ya faru, Alaramma?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Allah ya ce fa'aradu, shikenan sai suka kau da kai, suka bar umarnin Allah, suka bar yi ma Allah mai girma da ɗaukaka, saboda suna jin suna cikin ni'ima. Kamar Najeriya, Allah sarki. Sai ka ga babban mutum an sa shi a wata ma'aikata, yana minista a ma'aikatar ko yana permanent secretary ko babban wani ma'aikacin gwamnati a gurin. Ya fidda kuɗin gwamnati an je an sayo motocin aiki na gwamnati. Waccan mota an sayo ta miliyan 7.500, waccan miliyan 5, waccan miliyan 10, waccan miliyan 12, waccan kaza. Wata kawai batir ne babu, sai kawai a aje motar nan shekara ɗaya ruwa na dukanta ba a yi mata komai ba. Wata lagireto ne kaɗai zai lalace, a aje ta shekara ɗaya ruwa na dukanta. Wani ‘yar waya ce za ta lalace, ran da ya bushi iska sai ce za a yi gwanjon kayan. Sai ta bayan gida ya turo wakilinsa, duk motar da aka ɗaga, wannan a saida mai ita 2,500, wannan a saida mai ita 500,000, wannan a saida mai ita kaza, ya tattara ya je ya gyara ‘yan ƙananan wa'innan abubuwan. A je a saida motocin da kuɗi mai tsada, kuma ya sa kuɗin a cikin ajihun shi, kuma ya ce ba kuɗi a ma'aikatar. To shine wa'innan mutanen garin Saba'i suka bar umarnin Allah, fa'aradu, suka kau da kai.
To sai Allah ya aiko ya balle wani dam wanda ake kiran sunan dam ɗin Sailil Arami. Sai Allah ya fitar da wasu ƙwari ‘yan ƙanana, burgu ko ɓeraye ‘yan ƙanana, suka je duk inda datsin ruwan yake, abinda aka sa datsi, suka cinye gurin gaba ɗaya, ruwan ya yi ambaliya ya halakar da su gaba ɗaya. Wai wata rana na karanta wannan ayoyin a wani gu. Ya ce to mu, sai wani ya min tambaya, to malam, mu yanzu me yasa har yanzu mu ba mu ga irin wa'innan abubuwa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ce a'a, mu ma ai akwai jarrabawar da Allah ya mana. Ya ce wace irin jarrabawa? Na ce Allah ya jarrabe mu da miyagun shugabanni.
Tabbas.
Allah ya jarrabe mu da wannan jarrabawar. Yanzu wata magana da nike faɗi, a zatona, ina gina magana bisa zato, a mafi rinjayen zatona, kafin Janaral Muhammadu Buhari ya anshi mulkin ƙasar nan bai san ta lalace haka ba.
Gaskiya ne.
Wannan kyakkyawan zato nike mai. Shi ɓarnar da take waje ya fi gani, to da ya shiga cikin welcome to club, ya shiga cikin system ɗin, sai ya iske ɓarnar da yake gani a baya can kafin ya shigo gwamnatin, ashe nafila ce.
Sara mutagayyiran.
Sai ya cimma wajiban da farillan a ciki. To in ka zo ka anshi gwamnati, kafin ka gyara ɓarnar ciki har ka fito ai ta waje, wani ma bai san kana gyaran ba.
Ayin.
Wannan kyakkyawan zato nike mai, wallahu alamu. Amma kaga yanzu an yi shiru saboda ɓarnar da ake yi. Wannan yake nuna mana mu dawo mu koma zuwa ga Allah. Ai wata ala aya, afwan, wata aya Allah ya ce mana, Allah ya buga misali akan wata, wa daraballahu masalan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله.
To me ya faru?
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa daraballahu masalan, ga wani misali da Allah ya buga akan wata alƙarya, ita wannan alƙaryar kanat aminatan muduma'innatan, wata amintacciyar ƙasa ce, natsatsiya, ba rikicin Boko Haram, ba rikicin kidnapping, ba bandit, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Ya ati rizquha ragadan min kulli makani, arzikinta yana zuwa mata ta kowane ɓangare. Ana cikin wannan yanayi fa kafarat bi an umillah, sai ta kafirce ma irin nau'in ni'imomin da Allah ya yi mata. Ta wannan dalilin da ta kafirce, fa azaqa Allahu abu biyu. Fa azaqa Allahu libasal ju'i, sai Allah ya tufatar da ƙasar da tufafin yunwa.
Na'am.
Ana cikin yunwa ko ba a ciki?
Ana ciki.
Wal khawfi, aka jarrabi ƙasar da tsoro. Yanzu in ka fita cikin dare kana tafiya da mota, na gabanka yana tsammani ko ɓarayi ne a bayana. Kai ma da kake gaban kana tunani ko ɓarayi ne, shi yana tunanin baka da gaskiya, kai ma kana tunanin haka. Sai Allah ya tufatar da mutanen ƙasar da yunwa da tsoro bima kanu yasna'un, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa.
Yasna'u.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, kiran da nike yi mana don Allah, mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu da sauran abubuwa yanda za mu zauna lafiya. A kusa da ƙarshe, mun yi magana akan bidi'o'in da suka dabaibaye aure, ina ma dai da za mu yi taimaka mu gyara. Yanzu in ka duba iyaye da ke zaune a nan, Wani za ka iske akwai ‘yan mata biyar ko huɗu a gidansa, suna nan sun isa aure, amma damuwar shi ya zai masu gadaje da katifu da kujeru da firij da talbishin da garar da za a kai da sauran abubuwa, bayi da hali.
Inna lillahi.
To don Allah ba za mu zo mu ma juna maslaha ba da iyayen ‘yan matan da masu auren, duka bidi'o'in nan a sassaƙe su a dawo kan abin da yake sunna ta nuna? A yi aurarrakin nan successfully cikin sauƙi ba tare da damuwa ba. Wani mutum wata rana zai aurar da ‘ya'yan shi guda biyu. An sa ɗaurin auren so ɗaya aka ɗaga, aka sa na biyu aka ɗaga, a na uku ma aka ɗaga. Ya zo wajena yana roƙon rubuta mai takardar neman gudunmawa gurin wasu masu hannu da shuni su taimake shi. Na rubuta mai takarda gurin wani, na rubuta mai, ƙarshe nan a bashi 5,000, nan 10,000, ƙarshe dai ina kyautata zaton ko 100,000 bai iya haɗawa ba.
La ilaha illallah.
Ya dawo ya ce, to malam, gafa lokacin auren na ya kusa, kuma wallahi ba ni da abin da zan sai kayan nan. Sai na ce, to abin da ya sa na ƙyale ka don ka koyi darasi, amma yanzu bari in baka wata shawara.
Gaskiya.
Na ce kira wa'innan mazaje angwayen nan da za su auri yaran nan, kira su ɗaiɗai, ba gaba ɗaya ba.
An gwaya.
Ina wanda zai auri babba? Ya ce yana nan, sunan shi ne. Na ce kirawo shi, zauna da shi. Bayan an ma juna sallama ka ce, to wane, ka ga fa ka zama ɗana, ni kuma na zama babanka domin kana son in auren maka da ‘yata. To kaga mun ɗaga auren nan sau ɗaya, mun ɗaga na biyu, mun ɗaga na uku, kuma wallahi asalin dalilin ɗaga wannan, wallahi ba ni da abin da zan yi hidimar auren nan ne. To kai a matsayinka na wanda za ka auri yarinyan nan kuma ɗana, ina roƙonka kuma ina baka shawara, in akwai wata gudunmawa da za ka bani ni da kai a yi hidiman nan a gama an wuce wurin, ka je ka yi.
Ba juna asiri.
Mu rufa ma juna asiri. Da ya gaya mai ya yi godiya, ya ce to ya bashi kwana 3 zuwa 7. Kafin kwana 7 ya kawo mai ƙullun kuɗi, ya ce to baba, ga gudunmawata. Da ya juya ya tafi, da ya ƙirga sai ga kuɗi 500,000.
Allahu akbar.
Ya je aka sai gado, aka sai katifa, aka sai bedsheet, aka sai komai, aka sai kujeru, ya ware wani ɓangare aka sai kitchen cabinet. Kafin wata ɗaya ba yarinya tana gidansu ba, an samu rufin asiri ko ba a samu ba?
An samu.
Shi ma wancan ɗayan aka kirawo shi aka yi wannan tattaunawar. Bai kai ƙarfin wancan ba, shi kuma ya ba shi gudunmawar kuɗi 250,000. Aka yi aka wuce wurin, yanzu yaran suna nan an samu ‘ya'yaye, iyayen sun samu jikoki.
Allahu akbar.
An samu mafita ko ba a samu ba?
An samu.
To don me tsakanin mai aure da masu aurarwa ba za a riƙa zama ana irin wa'innan sulhun ba a warware abubuwa a wuce gurin? Don me ba za a sassaƙe duk bidi'o'in nan ba? Yaran nan fa suna son auren su mazan, ‘yan matan ma suna so. Ka ga yaro da wayar 120,000 amma ya ce bai da kuɗin sadaki, ko ya sai wayo kuɗi na 350,000 amma kuma ya ce wai shi bai da kuɗin aure. Ai wannan shekaran ma har fatawa muka ba da a wajen majalisi, muka ce duk wanda yake da mashin ɗin 250,000 ko 350,000, layya ta hau kan shi, wajibi ya layya.
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Ya za ka riƙe mashin, ya za ka riƙe wayar 120,000 ka ƙi layya ka ce baka da kuɗi?
Wallahi.
To ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Na ga mai gabatarwa ya taso.
Wallahi.
To bari in gaya maka wasiyar shugabanmu na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lafiya. Abinda malam ya ja hankalinmu Duk inda muka yi irin wannan taruwa, to mu karantar da junanmu tauhidi. Kaɗaita Allah. Kun ga rashin tauhidi? Duk yana ɗaya daga cikin jumlan matsalolin nan fa da suke bujuro mana a ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Mutane da an ɗan tsokane su da ‘yan wata fitina kaɗan sai ka ga an bar Allah.
An bar Allah.
Yanzu wani lokaci da wata annoba ta zo aka ce ana wanka da gishiri.
Hada malamai.
Alkali Malam Abubakar Salihu.
Allah shiga wata malam. Duka ba kama suna.
Koronan nan da ta zo, dubi yadda ta firgita mutane. Wai sai ka zo ka iske an rufe masallaci, wai nan harabar masallaci nan ake jam'in sallah, wai korona na nan cikin masallacin, amma ba ta a haraba. To ke korona dan iyayenki sai ki shiga cikin masallaci amma ba ki a nan haraba. Yau aka wayi gari, dubi abin da aka yi mana sawarwari wannan shekarar, wai ba za a je aikin haji ba, wai akwai corona, sai dai 'yan ƙasar Saudiya kawai su yi aikin haji. Amma a daidai lokacin da ake aikin haji gashi ana ƙwallo a Amerika, sama da mutum 100,000 suke shiga, su corona ba za ta kama su ba 'yan kallon ƙwallon.
Ga Olympics a Japan.
Ga Olympic a Japan, duk a lokacin gashi. To ya jama'atar musulmi, ya ku malamai tukun masu karantarwa tsakanin magariba da isha'i. Don Allah a ɗauki littattafai na tauhidi a sa tsakanin magariba da isha'i a riƙa karantarwa. An shiga wani yanayi mummuna na rashin tauhidi tsakanin al'umma, dole ne a ainihin koma ga Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam, ai cewa ya rabbi arini kaifa tuhuyil mauta.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Dubi imani irin na Annabi Ibrahim alaihi salam, ran nan kawai sai ya ce, ya Allah, ka ɗan nuna mun yadda kake rayar da matattu mana. Me Allah ya ce mai?
قال أولم تؤمن.
Allah ya ce, "Ah, Annabi Ibrahim, ashe ba ka yi imani da yadda nake rayar da matattu ba, ashe ba ka yi imani ba?" Ƙala bala.
قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Ƙala bala, Annabi Ibrahim ya ce, wallahi na yi imani ya Allah, walakin sai dai na yi wannan tambaya ne domin in ƙara samun natsuwa tsakanina da kai ya Allah. To me ya faru?
قال فخذ أربعة من الطير.
Minan ɗairi.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا.
To me zai faru?
ثم ادعهن ياتينك سعيا. واعلم أن الله عزيز حكيم.
Sai Annabi Ibrahim da ya yi wannan, sai Allah ya ce to shikenan, kamo manya-manyan tsuntsaye guda huɗu. Wasu malaman tafsiri suka ce an ce ya kamo jimuna, gaggafa, da me kuma? Hankaka, zakara, guda huɗu ne ya kawo, da ya kamo su sai aka ce to haɗa su a turmi, ni ne misali da turmi. Ka yanke kawunan a je gefe guda, haɗa su gaba ɗaya a cikin turmin a daki. Sai aka daki, da gashin, da ƙafafun, da wuyan, da naman jikin, da komai aka dake. Bayan an gama dakawa, sai Allah ya ce to a raba su kan manya-manyan duwatsu guda huɗu, wayanda suka kewaye garin, sai aka bibbi aka kakkasa naman. Sai Allah ya ce to ɗauki kan jimuna misali, ka ce jimuna, ai Annabi Ibrahim idan ya kira jimuna sai hanji ya fito daga can, jini ya fito daga can, gashi ya fito daga can, duk haka ƙafa da sauran abubuwa sai su cure su manne su dunkule, sai ya zo ya ɗosanu da kanshi sai ya tashi.
Allah.
Haka ya kira duk sauran tsuntsayen nan, haka suka manne suka tashi, ba tare da gashin wata ya shiga na wata ba, naman wata bai shiga na wata ba, hanjin wata bai shiga na wata ba, ƙafar wata bai haka. Nan take ya ƙara gane Allah mai iko ne akan komai. Tauhidi yana da matuƙar mahimmanci, mu yi ƙoƙari mu gane Allah. Aukallazi marra
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Sai Allah ya ce aukallazi marra ala qaryatin, ko kuma buga masu misali mana da Uzairu bin Sharhaya, wanda ya zo zai wuce ta wata alƙarya, wa hiya khawiyatun ala urushiha, garin ya bushe, ya ruce gaba ɗaya, sai alamomin kufai na an taɓa zama a garin, ba kowa daga tsuntsaye sai sauran abubuwa. Me ya ce?
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Sai ya ce kai, ya za a yi Allah ya sake tayar da garin nan bayan mutuwarta? Yana faɗin wannan, me ya faru?
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Yana faɗin haka sai Allah ya kashe shi nan take, ya shekara 100 a mace. A daidai lokacin da ya fito tafiyar, yana tare da ɗan abincin shi da aka daho mai, ga kuma ainihin juice ɗinsa, shi ma yana cikin kofi. Fa mata hullahu mi'ata amin thumma ba'asahu, sai Allah ya kashe shi shekara 100, kuma daga baya sai Allah ya tayar da shi. To da Allah ya tayar da shi, wacce tambaya aka yi mai?
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Sai aka yi mai tambaya, kam labista, kwana nawa kai a nan, ko wata nawa, ko shekara nawa kai a nan? Ƙala, sai ya ce labistu yauman au ba'da yau. Ya ce a'a, kwana ɗaya na yi, kila ma rabin yini na yi. To me Allah ya ce mashi?
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Sai Allah ya ce mashi a'a, shekarar ka 100 a wannan gurin, amma farko fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna, dubi abincin da ka zo da shi, dubi abin shan da ka zo da shi, ko tsami bai yi ba, abincin shekara 100 bai yi yami ba, bai canza daga asalin shi ba. Juice ɗin bai yi yami ba, bai canza daga asalin shi ba, ba shi ya kamata ya fara lalacewa ba? To sai me kuma?
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Sai Allah ya ce wanzur ilahi marika, to jakinka kuma da kake kai, dube shi ka gani. Sai ga inda jakin yake ya ruɓe, ya rugurguje, ya zama ƙasa, sai ainihin abin da ba a rasa ba. Sai Allah ya ce to bari ka ga mu koya maka yadda ake tada mutum. Nan da nan sai ga skeletons, kwarangon na jaki ya haɗu ɗaraf, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, ya haɗe. Bayan ya ga haka yana gani, sai kuma ya ga ana wayarin na jijiyoyi, sai ya ga sauran abubuwa, hanta, matsarmama, ƙoda, tumbi, sauran abubuwa, sai ga su ana wayarin ɗinsu a jiki. Sai aka tufatar da jakin nan da fata da nama, nan da nan sai aka tufatar da shi da fata. Sai kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya tayar da jaki, ya yi haniniya a gaban shi. Me ya ce?
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما.
Allah ya ce ka dubi ƙasusuwan yadda za mu haɗa su, dubi kuma yadda za mu tufatar da ƙasusuwan da nama, dubi yadda za mu tufatar da naman da ainihin fata da za mu rufe su gaba ɗaya.
فلما تبين له.
Lokacin da haka ya bayyana gare shi, me ya ce?
قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ƙala a'lamu, ya ce lalle a'lamu annallaha ala kulli shay'in qadir. To ni ma a'lamu, ni ma ina da yaƙini Auren nan da ya tabbata, Allah mai iko ne akan komai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi na musulunci wanda mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo Rigachikun, ya tsaya dogon lokaci yana karantar da mu addinin musulunci. Muna fatan Allah ya saka masa da alheri. A yanzu malamin da zai biyo masa baya don gabatar da jawabi shine shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Usman, shine zai zo ya gabatar da jawabi. Kafin isowansa, Hafiz Abubakar Yahuza Muhammad Bauchi. To, bismillah malam.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu ikon haɗuwa a wannan lokaci domin sauraron babban malaminmu, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, dangane da tattaki da ya na musamman zuwa ga wannan walima ta wannan aure wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara aka gabatar da shi, auren Malam Ahmad Yola, amma mazaunin Abuja. Allah ya ƙaddara an yi wannan aure lafiya, Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi. Kuma gashi an zo an yi walima. Muna ƙara godiya ga Allah, sannan muna godiya ga shi Malam Ahmad, muna roƙa masa Allah. Allah ya ƙara masa taimako akan wannan shiri da ya gabatar na wannan aure da wannan walima. ‘Yan uwa musulmi, mai addini baya mantawa da addini duk da al'amari ya kasance. Idan muka duba da auren nasa, da hidimar auren, da sadakin, da walimar, da komai da aka yi, kun ga duk an yi su akan tsari na musulunci. Amma idan da za a kasa kashi 10, bai kashe abin da aka bai ma wani maroƙi a wani hidimar aure guda ɗaya da aka yi ba. Wancan an yi ɓarnar kuɗi, babu lada, babu ibada. Wannan an kashe kuɗi, an bi Allah, an yi ibada. Muna da labarin wani mutum an ce ya yi wata hidimar waƙa da sauransu. Aka tambaye shi me yake so, ya ce akwai wata mota da yake so. Motar nan kuma an ce ana sai da ita miliyan 500. Sai ya ce to yana son ko fara ko baƙa a cikinsu dai a bashi ɗaya. Sai aka ce to an haɗa maka guda biyun an baka, wai biliyan 1 kenan. To wannan hidimar wato mawaƙi ne, Allah ya tsare mu ya kare mu. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, kuma muna addu'a ga shi Alhaji Husaini, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, wanda Allah ya taimake shi ya samu ya mai albarka ta dalilinta aka zo aka karantar da duniya. Allah Ubangiji ya ƙara albarka. Wannan aure Allah ya masa albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi ciki. Ina jan hankalin shi Malam Ahmad ya saurari waɗannan wa'azi da aka yi gabaki ɗaya, ya ɗauka, ya ƙara ƙoƙari, ya ƙara dagewa akan wannan, musamman yabo da ya samu daga mataimakin shugaban malamai ta ƙasa dangane da halayensa da ɗabi'unsa, to ya ƙara himma, ya ƙara dagewa. Mu ma kuma sai mu ƙara jin wannan darasi, mu ɗauke shi mai aiki da shi. Allah ya sa a cikin mizanin lada. Kira da nake so na yi kalma guda dangane da masu aure, duk wani mutumin da yake da mata, to ya ƙara da haƙuri zama da iyali. Zama da iyali in ba an yi haƙuri ba, babu yanda za a yi a samu wato kuɓuta daga wannan hali ko kuma daga wannan zamantakewa. Allah ya sa mu dace. Sau da yawa idan aka zo walima nakan ba da kissa guda biyu, amma ɗaya zan ba da saboda lokaci ya tafi. An yi bayanin cewa akwai wani sarki a Habasha. Wannan sarki da yake Habasha babban sarki ne. Ya zaga rangadi cikin gari sai ya ga wata yarinya Sai ya ce yana so a binciko ‘yar waye, sai aka ce ‘yar talaka ce. Aka zo aka samu baban wannan yarinya, aka ce to sarki fa ya ce yana son ‘yarka, ya ce kai ba shi ba ne. Aka ce kai ne, ya ce ba shi ba ne, ya ce kai ne. Ce an gama magana bayan da za ka yi dole aure, ce to shikenan. Idan aka ce aure sarki zai aure, kar ka yi tunanin hidima da aka yi, akwai ta da yawa aka jibga, aka yi abubuwan da duk za a yi na kashe kuɗi. Ana nan yau da gobe ƙaryata boka, mata ta je gidan miji. Wata rana abubuwa suka kai da suka kai, sarki ya ce kai, wannan damuwa, wannan musiba ta ishe ni. Don haka sai ya ce ta je ya sake ta, kuma duk abin da ya mata ta kwashe ya bata. Ta ce to ta gode. Aka tattara kaya aka kwashe, ta kama hanya za ta fita, sai ta zo ƙofar gida fada ta cika, ta ce to tana da jawabi guda ɗaya. Aka ce meye jawabin ki? Ta ce to ita alhamdulillahi ta gode wa Allah ta gaji uwarta, amma sarki bai gaji ubansa ba. Sai aka ce to sabuwar magana, ki bayani. Ta ce to mu mata mun saba a yi mana abin alkhairi, a yi mana ta goma, goma ta arziki, mu kuma mu yi abin tsiya. Saboda haka sarki ya yi abin da ya iya ƙoƙari na alkhairi, ni kuma na gaji uwata na masa abin tsiya, don haka na ta. Aka ce dakata. Sarki ya ce to ni ma na gaji ubana na mai da ke gida. Saboda haka a nan kenan yana nuna mana kowane magidanci ya zama mai haƙuri da iyalinsa. Jama'a, babu wani jarumi da zai ce ni na fi ƙarfin mata ta min haka, wallahi baka isa ba. Idan kana cika baki sai Allah haɗa ka da mummunar matar da tafi kowace muni, ga ta gajeriya, ga gajeren waya, kai ba gashi, ga jan ido. Idan ta sa ka a gaba sai ka rasa yanda za ka yi a cikin al'umma. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. An ce wani mutum yana tare da matarsa, wata ranar zai taho ta wajen aiki, sai ɗauko siket sai sa a kansa. Ya hau mashi yana tafiya fil fil fil, sai da ya zo ofis zai shiga, sai aka ce yawa ne ya lafiya, ce me ya faru? Aka ce duba kanka, zai ɗauka yana ganin rawani sai ga siket sai kunshe sai sa aljihohi ofis. To fassara, ko dai daɗin zama ko damuwa. To Allah Ubangiji ya tsare ya kare. Saboda haka Malam Ahmad, ka yi ƙoƙari ka ji abin da aka gaya maka, ka yi adalci, ka yi tausayi, ka kuma riƙe da amana. Mata mutane ne wanda suke masu rauni. Ana cewa baƙi-baƙi dangin shaiɗan, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci. Saboda haka lallai ne a yi ƙoƙari a jure maza magidanta dukkanmu da Allah jama'a kowa ya haƙuri. Kuma magana da malam ya yi magana akan aure auratayya ɗin nan, wallahi mu lura da wannan matsala. Ba daidai ba ne ya zama kana da mata guda ɗaya jol, maƙwabcinka yana da ‘ya'ya watakila guda biyar, akwai zawarawa da sauransu. Kai kuma ka tsaya da mata ɗaya ƙwal kamar idon mashin, ba zan ce babur ba dan akwai wata ƙabila babur to ba idonsu ba. Saboda haka ya zamanto kana tunanin wai kai kana da damuwa amma ka ƙi ka rage ma wani damuwa. To don Allah jama'a mu riƙa duba matsala auratayya, mu riƙa rage wa junanmu damuwa. Da muna cikin matsala 'yan izala, amma yanzu Allah ya rufa mana asiri ta ko'ina. Wajen janibin auratayya Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ƙara albarka. Malam ya yi magana akan hijabi. Ina jin malam ne ko Malam Ibrahim? To yawwa, to lalle ne mu lura mu gane. Wani malami yana cewa duk mata ta musulmi ya kamata idan za ta fita ta sanya hijabi guda huɗu. Hijabai guda huɗu ya kamata ta sa. Wani zai ce da fari, da baƙi, da kore, da ja, a'a. Sai aka ce to abin da ake nufi da wannan, na farko dai idan za ta fita, an talbasa hijabar taqwa, ta sanya hijabi na jin tsoron Allah. Sannan na biyu, hijabul iffa, ta sanya hijabi na kamun kai. Na uku, ta sanya hijabul haya, wato hijabi na kunya. Na huɗu, sannan hijabul khirqa, wato shine hijabi na kyalle wanda zai rufe jiki ga baki ɗaya. Wanda ke shaɗan idan ya hango mata ta kima hijabi ko shi zai ce kai ku kaure, ku kauce ga wata ustaziya nan, in ba haka ba ka ji a jikinka. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, karantarwa da malama suke mana, wallahi kar mu ɗauka mun zo mun rage hira ne.
Ko kuma mun rage nisan dare ne, mu ɗauke shi a matsayin hira. Wallahi kowa ya ɗauka ya sa a cikin yanayin tafiyar da gidansa, Allah zai taimake mu. Muna addu'a wannan aure Allah ya sanya masa albarka, farkonsa da ƙarshensa da tsakiyarsa. Mataimakin shugaban malamai, muna ƙara maka addu'a, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka imani, Allah ya taimake ka, Allah ya tsare maka gidanka, ya tsare maka iyalanka. Allah kuma ya tsare dukkan wata matsala da wadda aka sani da wadda ba a sani ba, ƙarama ko babba, Allah ya kare ta. Muna addu'a shugaban malamai ta ƙasa da mataimakin kamalan kai da ka zo, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da sauran malama da shugaban gudanarwa, muna roƙa muku Allah, Allah ya ƙara muku albarka. Ƙauna da soyayya da take tsakaninku, Allah ya ƙara ta har zuwa gidan aljanna. Mu da muke almajiranku, mabiyanku, Allah muna roƙonka ka yi mana arziki da koyi da waɗannan malama namu da yin aiki na ƙwarai irin wadda suke yi. Sauran malama matasa da suka gabatar da wa'azi, muna roƙon Allah ya ƙara muku albarka, Allah kuma ya tsare ku daga sharrin abin da ke tafiya na zamani dangane da abin da yake faruwa ga wasu masu ilimi ko masu karantarwa ko masu neman ilimi. Allah ya shiga tsakaninku daga sharrin shaiɗan, Allah ya ba ku kariya, Allah ya taimake mu, Allah ya amintar. Malam, mun yi godiya akan wannan zuwa da kai. Alhaji Ahmad, mun yi godiya dangane da wannan aure naka da aka karantar da al'umma a wannan jiha tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Usman. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. A yanzu za mu gayyaci ango zai gabatar da jawabin godiya na minti 1 da rabi, Alhaji Ahmad Adam Mika'il Yola, PRO na FCT Abuja na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shine zai zo ya gabatar da jawabinsa na minti 1 da rabi. Ango, bismillah. Ka san ba a daɗewa in aka zo wa'azin walima.
Masha Allah, la quwwata illa billah. Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya tara fiskokin mu a nan. Allah subhanahu wataala muna roƙonsa Allah ya mai da kowa gidajensa lafiya. Malam da ya zo ya mana karatu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Duk wanda ya zo wannan waje, Allah ka mai da shi gida lafiya. Baƙi da suka zo daga nesa, akwai Sokoto, akwai Kano, akwai Kaduna, akwai Abuja da dai sauransu, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Wannan rana da muka daɗe muna neman ta, muna maka godiya Allah kanta. Allah subhanahu wataala, muna maka godiya. Wannan wa'azi da aka yi akan sauran mutane har mu ta shafe mu, Allah subhanahu Allah ka shigar da su ciki. Wanda suke da buƙatar ƙari, Allah Ubangiji ya sa ya ba su ikon ƙarawa. Mataye na cikin gida da su ba sa buƙatar ƙari, Allah zai taimake su a ƙara ko ba sa so. Allah muna roƙon gudunmuwanka, Allah ka sa albarka a cikin tafiyan gaba ɗaya. Allah ka mai da kowa gidajensa lafiya. Muna yi wa Allah godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin ango Alhaji Ahmad Adam Mika'il, PRO na FCT. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. A malam ya ba da umarnin tun da dare ya raba, ya ce a gayyace imam na masallacinmu na Ahlus Sunna na biyu, Malam Salihu Dauda, da ya zo ya rufe wannan taro na musulunci da addu'a. Da fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Akwai mabukata da suke so a sa su cikin addu'o'i, akwai marasa lafiya, akwai marigaya, akwai wanda suka aiko cewa annoba ta sauka wajensu na gudawa da amai, Allah shi yaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa da ka haɗa mu a nan, manyan malumanmu, shugabanninmu, iyayenmu da sauran 'yan uwanmu da abokan aiki, Allah ka ƙara wannan haɗuwa albarka. Wannan aure da ka ba da dama ka ƙaddara aka yi shi cikin ikonka, Allah ka sanya albarka, da sauran dukkan auratayenmu baki ɗaya.
Kuma addu'o'in da maluma suka gabatar a wannan wuri, Allah ka amsa su baki ɗaya. Shi mai wannan gida marigayi Alhaji Hussaini, Allah ka ji kansa da rahama, Allah ka gafarta masa, da sauran manyan malumanmu da shugabanni, iyayenmu da sauran 'yan uwan maza da mata da suka koma zuwa ga Allah cikin imani, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Wayanda suke marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su. Bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana. Dukkan damuwoyi da matsaloli, Allah ka yaye mana, ka warware mana. Fitintunu da suke tashi wurare daban-daban, asarar rayuka da dukiyoyi da gidaje, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba, Allah ka yaye mana. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Masu nufin wannan ƙasa ta wargaje, Allah ka tona asirinsu, Allah ka wargaza aniyansu. Masu nufin wannan ƙasa da alkhairi, suna cikin ƙasa ko suna wajen ƙasa, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara. Allah muna roƙonka ka tsare mana manyan malumanmu, shugabanninmu, iyayenmu, Allah ka kare mana rayuwarsu, Allah ka ƙara musu albarka. Wannan karantarwa da suke mana, Allah ka sa mu ɗore a kanta har zuwa ƙarshen rayuwarmu, har gidan aljanna firdausi da rahamanka. Annoban da ta sauka a wasu wurare, Allah muna roƙonka ka ɗauke ta, Allah ka yaye ta. Wanda wannan ta shafe su suka koma zuwa gare ka, Allah ka karɓi shahadarsu. Wayanda kuma suka kamu da rashin lafiya, Allah ka warkar da su, ka ba su lafiya. Duk wanda ya zo wannan wuri, kamar yadda addu'a ya gabata, Allah ka mai da shi gidansa lafiya, saliman ghanima. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika muna masu imani. Ka sa aljanna ta zamo makoma a gare mu, ka tsare mu daga azaban wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا حول لنا ولا قوة إلا بك. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ina baban gidan ne?